Wanda yake rubuta waɗanda suka ji hadisin a wajen malami, akan samu wanda yake shi sai zamo duk waɗanda suke wajen zai rubuta su cewa da wani da wani da wani suna nan sanda malam ya karanta wannan. Shi ake kira katibut tasmi'i, mai rubuta waɗanda suka ji hadisi a wajen malami. Ya fara da bismillah. In zai rubuta wanda suka ji hadisin nan, ya fara da bismillah. Ya ambaci sunan malamin mai karanta hadisin, yana mai faɗa nisbarsa a fili, ya bayyana shi. Sannan ya kawo sanadi, sanadin da malamin ya zo da matanin hadisin. Li'ahirin haƙi zuwa ƙarshe, li'ahirin haƙi zuwa ƙarshen sanadin da matanin. Ya nisanci rauni, kada ya dai rauni a wajen wani abu a ciki, ya rubuta komai dalla-dalla. Sannan ya rubuta tarihin cewa wannan hadisi mun ji ne daga bakin malam rana kaza, watan kaza, shekara ta kaza, tare da wanda suka je, ɗaliban duk da suke wajen. A waje ko kaka ya faɗi sunan wajen. Malam ya faɗa mana wannan hadisin ne a fili kaza, ko a ƙofar gidansa, ko a masallaci kaza. Ya fara da rubuta sunayen waɗanda suke ji tun farko ma kafin ya kawo isnadin, ko ma kafin ma ya bismillah, ya rubuta tun a saman bismillah cewa da wani da wani da wani da wani suna nan duk sanda malam ya karanta wannan hadisin. To haka din ya fi amfani. Shi mai rubuta tasmi'in nan wanda suka ji hadisi wajen malami ya zamo amintacce ne, ya zamo wanda yake an amince ne da shi, ko da ku ta fuskar rubutunsa ne ga kansa, nafsihi ga kansa. To a yi amfani dai da abin da yake ya rubuta ne don kansa kawai da sauran waɗanda suke wajen. Ya lissafa su ko da kiyayewarsa, ya zamo ya lissafa su ko da kiyayewarsu. Wa'addahum ya fi kyau. Wa'addahum, ya zamo ya lissafa su wanda suke wajen bi rabbihi da kiyayewarsa, ba wani ne ya bashi labari cewa ai da wani da wani da wani suna wajen ba, a ya zamo ya duba su ya ga suna wajen. Ko wanda yake amintacce inda yake ba shi ne ya lissafa su ba, wani amintacce ne ya bashi labari da cewa da wani da wani da wani da wani suna wajen. Malamin da yake ji da hadisin ba a buƙata zuwa cewa sai ya inganta wannan abin da aka rubuta din. Aka rubuta ba sai an kai masa ya duba ya inganta ba. A ce za a shafe wani daga cikin waɗanda suke wajen ba daidai ba ne. A ce waɗanda suke wajen, kai da ka tashi rubutawa, mai rubutawa sai ka rubuta wasu, wasu ka kishi rubuta su, to wannan ba daidai ba ne. Wajibi ne a rubuta duk wanda suke wajen. Ka ce ai wane ni ta mu ko ba ta zo daidai ko abin nan, ka ki rubutawa da shi. A'a, kowa duk wanda yake wajen ka rubuta shi. To alhamdulillah.